Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 48. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba EFX domin nishaɗinku. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Suwan da ke sanye da riga da skirt na material less baby pink ta soma jere a kan dining. Komawa ta kicin kenan ɗauko glass jug suka shigo. Don Khalid ke tambayar ina matan gidan sa'an Hajiya Maryam da Kairat ko suka shiga neman mu kansu wajen zama. A kan lokacin kuwa Swan ke fitowa, Uncle Salim ya soma ganinta. Ta yi kyau sosai, lokaci guda suka mai da hankali musamman wajen kallon yadda ɗinkin ya tafi da surar jikinta. Ita don mijinta ta sa, amma ganin haka ya sa ta fara sunkuyar da kai tana jin kunya. A sanye take ƙarasowa tana bin su da ido, fuska ba yabo ba fallasa. Shi kan mamaki ya gama balbale shi. Bayan kusan wata 2 da ta ɗauka da wasu satuttuka, yau Swan ke girki a cikin gidan. Tana ƙarasowa da ya sauke mata murmushi mai zafi, jikinsa ta koma ta ɗan lafi. Uncle Salim da Aunty Maryam ke exchanging wani irin kallo jikinsu ya basu, ita ce surukar tasu. A hankali kuma cikin sanyin murya ta ce musu, ta ce mai, "Welcome, Ruhi." Dan Khalid ya saki baki yana sallamewa wannan kyakkyawan mata haka. Ɗan dariya Majid ya yi a ransa ganin yadda suke karewa matar shi kallo. Ya jawo musu ita gabansu yana riƙe da hannunta ya ce, "Pretty girl, ga su aunties ɗina da uncle fa." A ladabce kuma cikin natsuwa ta rusuna ƙasa. Za ta gaishe su, Anti Maryam ta yi saurin ɗago ta. Anti Kairat suka gaisa, suna mata wasa aka gaisa. Dan dole suka sa ta sake tana maida musu da murmushi. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Uncle Salim ya ce, "Lallai sai yau na san an yi ba ni da ban zo bikin nan ba." Don Khalid ma ya ce, "Bari kawai, kaga da tun da can na zo Najeriya, ai da yanzu na yi kamun bebin nan ko ma 'yar gata ta da zan haifa nan gaba." Suka ɗan fashe da dariya saboda shi bai ma yi aure ba. Ya riƙo ta yana ba ta wani irin kallo ya ce, "Me kike yi a nan?" Ta ɗan shagwaɓe ta ce, "Abinci na dafa. Ya kamata mu je mu ci," ya ce. Ta juya ta ce masa, "Anti akwai abinci za ta yi serving ɗinsu." Suka kalli juna cikin mamaki, Anti Kairat ke cewa, "Ke da kanki? To gaskiya zan ci tarar ka Majid, ba za ka na wahalar mana da maman bebin ba fa." Nan ma ƙaramin muhawara ya kaure, Uncle ya ce, "Wai na Zara ne?" Kan ya rufe baki sai ga sautin takunta ta sa wani ɗan iskan gown iya gwiwa mai igiya da yawa, ko ina ja da baƙi tamkar na Rihanna ta waƙar ta na Fly. Da sauri ta ƙaraso gabansu saboda ta san wayannan ba sa'o'inta ba ne a duniya, bari kuma a ɓangaren arziki. Dama suna yi da Uncle Don Khalid sosai saboda shi ne ƙarami a cikinsu. Bayan ba fallasa ta zo suka gaisa, sai dai matsalar ta ɗaya, kullum takan so ta nuna wayewarta sosai. So sama-sama take nuna biyayyarta, bare kuma a je ga saukar da kai. Don da Uncle Salim ne yake tambayar ta hidimarta na sabon ofis da kuma nasarar da ta samu, Suna taya ta murna. Majid yana riƙe da hannun Swan gefe da Anti Kairat suna ɗan hira sama-sama. Tambayar ta suke kamar wasu likitoci. Abin na bata kunya da dariya, amma ta san inda wani typical familin Hausa Fulani ne da hakan ba zai faru ba saboda surukantaka da ke tsakani. Amma su kan tsarin rayuwarsu wani abu ne daban, babu ruwansu. Zara ta soma jin wani iri iri ganin duk matan sun ba da hankali kansu sun yi banza da ita. Abin da ya fi ba ta haushi ma ga Majid can ya tsamo tsamo yana riƙe da ita. Don ta burge ba shiri ta ce musu, "Uncles, mu je mu ci abinci mana, bari na yi oda." Aka ce, "A'a, ki bari kawai, an riga an yi mana tayi, za mu ci na amarya." Cewa Hajiya Anti Maryam ba tare da ta kalli Zara ba. Ta ce, "O." Ta ɗan ja tsaki a ranta ta sauke murmushin yaƙi. Majid ya ce, "Oh yes, pretty, mu je to su ci abincin mana." Suka miƙe su dukanku. Su dukansu suka miƙe, amma don kar ta yi wani abu ya sa ta bi su kan dining ɗin. Abincin ba yawa sosai saboda dama kawai ta yi don Majid ne, amma da shike akwai abubuwa kala-kala sai abin ya ƙawatar. Da suka ga ire-iren abincin Najeriya abin ya ba su ya burge su, amma ba su wani ci sosai ba. Ba sa wani ci, amma yau dai kam suka ce za su ci. Da kanta ta shiga serving ɗinsu, ita ko Zara tsabar ba ta so a zo kanta. Sai ta yi kamar ita ma za ta taya ta, ta shiga buɗe abincin za ta sa wa su Uncle Salim da matar shi Anti Kairat. Ranar ta soma raina kanta saboda abin ya fito mata ba ta wani iya abinci ba, sai zuba yake a ƙasa. Yana ɓata plate ɗin kamar yadda Swan ke sawa neatly. To ba ta iya serving ɗin ba, haka take ta zubarwa. Ta yi tunanin ko don yanayin abincin ne, amma abin ya wuce tunaninta. Anti Maryam na lura gaba ɗaya a cikin ranta, dama can girman kan Zara ke sa ta jan jiki da hidiman Majid. Kowa ya nutsu aka soma taɓa abinci wasa-wasa sai da suka cinye. Majid dama shi kam ya saba cikin hirar santinsu har da ce musu shi ma fa ya iya irin wannan girki. Next time za su sake zuwa shi zai zauna ya yi musu. Uncle Salim ya ce ƙwarai, ko gobe ne ma. Suka ɗan yi dariya. Zara kuwa sai juya spoon take a abincin tana tsaki cikin ranta, a ganinta bata ga abinci a nan ba da suke ta riritawa. Duk gaba ɗaya ta ƙagu su fice daga gidan domin ta gaji da wannan shirmen maganganun nasu. Haka kuwa aka sha hira sai da mom ta yi da gaske suka koma gida lokacin 10 ta wuce. Tare da yi wa Swan alƙawarin za su dawo washe gari. Tunda Zara ta gama rakiyar ta ta haura sama, daga falo ya ɗauko abinsa a hannu yana yaba ƙoƙarinta har suka kai ɗakinsu. Washe gari ko ina shiru saboda Zara ta kai da sassafe ziyara wajen sabbin ƙawayenta na harka da aka ce sai yau su suka dawo Najeriya bayan wata ɗaya an kusa komawa hutu. Lokacin ƙarfe 11 na safe, amma Samson ta hana shi fitowa waje. Ta ɗaura fuska tana tura baki, ba ta son magana sosai. Ya san me take nufi, yau kwananta ne ya ƙare, tana so ta ɗaga masa hankali. Ya ɗan ɗaure fuska ya jawo ta jikinsa ya ce, "Menene kuma? Ba ki san kin girma ba ko? Ƙatuwa da ke da ƙaton ciki kina min fitina." Ta ɗan yarfa hannu ta ja nesa da shi ta ce, "Ƙatuwa ko? Ai wajenka ni ba ƙatuwa ba ce."
Ya yi murmushi cikin ransa ya ce, "Ya salam, wannan matar ba za ta taɓa canja ba da shagwaba. Sauran an jima kaɗan a soma min ciwo kuma ko?" Ta ce, "Kana ji na ko?" Ya ce, "To me ka ce?" Ya ce, "Zo ki ji abin da na ce." Ba musu ta ƙaraso, dama singlet ne a jikin shi ya sako ƙasa da ƙafar shi. Ya sa hannu ɗaya ya zare ya bar kan shi daga shi sai gajeren wando. Ganin haka ta ɗan ji fargaba tana ɗan sata kallon shi. Me yasa zai cire rigar shi daga ta ce ya faɗi abin da ya faɗa a zuciya. Ta daure dai tana isowa ya kamo hannunta da ɗan ƙarfi ya jawo ta kan cinyar shi. Duka wani zautaccen kallo yake mata. A gaggauce ya shiga yi mata tausa a jiki tana sauke numfashi a hankali. Ta fahimci me yake nufi, amma a wannan yanayi ya daɗa gyara mata zama tana tsakiyar ƙafafun shi tana zaune. Ganin da gaske yake sosai ta tuno fa da ƙyar ta sha wancan lokacin. Muryarta na rawa ta ce, "Haba please, na gaji, ni zan sauka." Ya ce, "Bayan zuba ai, so kike kar na tafi na barki a nan ko? So kike na zauna ai." Ya sa hannu ya jawo haɓarta ya shiga bata zazzafan abubuwa. Abin gaba ɗaya ya fara zautar da ita. Majid kam bai ƙyale ta ba sai da suka gama ba wa junansu farin ciki. Ya samu ya kintsa da ita suka taho waje domin karyawa. Bayan ta gama ansa kiran mom ne ta ce masa, yaushe su anti da uncle za su dawo? Ce sai an jima. Lokacin da Zara ta dawo lokacin suke lura da masu decoration sun zo aiki kamar yadda aka umarce su. Shi kam yana sane da komai amma ba huruminsa ba ne ya sanar da su komai. Ko da Zara ta tambaya sai ya ce shi ma bai sani ba, maybe mom ce. Hall ɗin nan aka samu aka yi decorating sama da ƙasa saboda akwai upstairs da ya yi linking wajen da kowane ɓangare na ɗakunansu. Abin sai ido ya gani da kansa. Saboda ɗaukan hoton yadda aka tsara shi kyau, abin ba a cewa komai. Cool milk ne a red color ne aka yi design da shi, su ne ke facali a wajen kamar wani garden of love. A tsakiya an kyafe wajen. Wajen zama na musamman da nashi dressing ɗin da ƙatoton soft pillow a tsakiya. Shi ma red ne, gefensa aka sa curtain shara-shara masu ɗauke ido. Gaba ɗaya akwai rectangular chairs amma su farare ne. Dama wajen babu kayan kallo ko dining space. Hall ne kawai musamman na zaman meeting da hidima irin na family. Hakanan ko kuma wani ɗan party na family. Majid tun yamma ya fice don shi ma ya je wajen su mom a yi da shi. Suwan kam tun da ta ga abun ba na ganewanta ba ne. Ta koma ɗaki, Anti Jamila da Zubi ke ɗebe mata kewa suna waya. Har aka cinye ranar ba ta gamsu ba dai har ta haƙura ta yi baccin bazata. Ita kanta Zara ba ta san da yaushe shigo gidan ba, da sassafe. Take tambayar sa yake gaya mata, ai sun yi baƙi ne sosai, so ta shirya za a yi hidima a gidan nan. Sai dai bai gaya mata hidimar al'adar familinsu ba ne. Da rigima suka kwashe da Suhan saboda yau bata sha magani ba, bare ta hana shi kwanan wani wajen. So suna kammala breakfast wajen ƙarfe 10. Mata kala-kala aka soma shigowa da kaya niki-niki. Abin na ba Zara mamaki, ta bi su da tambaya amma babu wani amsa kyakkyawa, duk oda suke bata. Kankace kwabo an gama haɗi wajen da oda na abubuwa kala-kala. Kayan ciye-ciye kuwa ba a magana. Gaba ɗaya abin da ya tsaru. Majid ya ce hidima za a yi, amma na menene shi ma dai bai sani ba.
Ƙarfe 11:30 ya fito da suka duka falon. Zara na sanye da riga da siket mai kyau, baki da fari. Swan na sanye da atamfarta babban Sheraton orange and black, ita ma riga da siket. A nan Swan ke ganin sauran danginsa. Mata ne suka shigo sun kai su takwas, sai da maza huɗu, Alhaji Kamal da Zafar, sai kuma su Uncle Salim da Don Khalid. Duk iya dauriya a lokacin ta yi, amma ganin su sai da ta tsorata. Babu wanda bai da kwarjini da abin kallo jikinsa, su kuwa sai haba suke da ita. Ita mom take so ta gani ko za ta sauke fargaban da ke ɗawainiya da ita, amma mom ba ta zo ba tukun. Su Uncle Salim da Don ne ke tare da Zara, sai Anti Aisha da sauran mata ana hira kaɗan-kaɗan. Mafi akasari ana tattaunawa ne akan yadda aka tsara wajen da kuma sauran abin da ya rage. Zara na lura da uban kowa, ita bata cika yi da danginsa ba, saboda ta san sun ci uwarta a rainin hankali da guguwar jan aji, musamman ma dangin mahaifiyarsa. Babba cikinsu Anti Maima, wanda akalla ta kai shekara 67, ta ce Majid ya kawo mata matarsa, ba musu ya kawo su matansa, ya kawo su gabanta. Bata wani cika fara'a sosai ba, amma sai ta daure. Tire na farko ta karɓe a hannun mai aikin. An masa kwalliya an rufe shi da wani mayafi da yake sheƙi tsaba adon stones da ya sha. Ta ce, "Ina Zara?" Kamar ba za ta amsa ba ta ce, "Gani nan." Kallon raini suka ɗan bi juna da shi, ta miƙa mata tire ɗin. Yana da nauyi, saura kaɗan ta karkace ya zube a ƙasa. Cikin rigima Zara ta yi yunƙuri ta ce, "Wayyo. Mai aiki, zo ki karɓa," tana yamutsa fuska. Anti Maima ta bi ta da wani kallo da kyau. Ta bi ta, ta jiyo ta kalli Swan, ta karɓe tire nata da yake da farin mayafi aka rufe. Sai dai bata miƙa mata ba, ta ce mai aiki ta bi ta da shi su je maza a fara shirya su, ita ba ta son ɓata lokaci. Zara gaba ɗaya abin ya ɗaure mata kai ya ba ta haushi, so ko godiya ba ta yi ba ta bi bayan wacce ke riƙe da kayan da suka je sama. Akwai waɗanda aka kira sosai na musamman da kwalliya, hoto yau a gidan kuwa dole ma ya yi kuka da kanshi. Cikin ladabi Swan ta ce ta gode kafin ta juya Anti Maima ta ɗan gyaɗa a ranta take cewa wannan ce asali, ita ce matar gidan nan. Suna barin wajen ya ce, "Na gode sosai, Mommy." Ta ja kunnensa tana cewa, "Ai wannan aikinmu ne ko? Ka je kai ma ka ji da kanka. Ni ba barin ka zan yi ba in ka min latti." Ya yi dariya ta ɗan rungume shi ta bi shi da light fade kafin ya haura sama. Kowa na nashi hidimar a ɓangaren shi, dukansu ba su san me ba ne, amma sai suka saki. Kaya ne na fita wanda suka ji kuɗi da design, tun daga Dubai aka yi su domin wannan lokaci. Na Swan ja ne mai kauri an masa ado da golden stones ko ta ina. Skirt ne mai yalwataccen ƙasa, sai dai hips ɗin rigar kuma daidai Kwankwaso ne, sai dai bai da baya da golden ropes ake. Manne su duka sai red belt shara-shara mai tsayi amma ɗan ƙarami. Bayan sallah da wanka babu abin da suka yi, suna kansu ranar gaba ɗaya ake ɓata lokaci ana yi, a yi musu wancan a yi musu wannan, kamar wani biki ake shirin yi. Na Zara ma haka ne, amma nata gaba ɗaya ya ɗan zama dark green, sai dai fitted gown ne da kuma mayafinsa shara-shara. Gaba ɗaya wanda suke tare da ita suka ga tashin hankali, don jin kanta take kamar domin ta ake wannan shiri, sai oda take ba su ba kama kafar yaro daga ciki har ta kwararawa mai kwalliya mari.
Bayan lokacin da aka yi la'asar, lokacin ƙarfe 4 na aka soma hidima, motoci na baƙi da family da abokan arziki suka cika gidan. Abin mamaki, har yanzu Suhan da Zara ne kawai ba su san asalin hidiman me ake yi ba. An kawo abubuwan ci da na sha, ana ta hotuna, ga wani sassanyen kiɗa da ke tashi. Shi kam normal kayansa suit ne ya sa. Yana ta faman hira da jama'arsa da 'yan uwan shi. Har ila yanzu Mom bata zo ba, sa Anti Maryam, Anti Kairat da sauran 'yan uwan Mom mata suke nuna masu han bakinsu ana ta mata barka. Gashi ta haɗe sosai, kallonta ake cikin sha'awa. Zara kam ta ɗauka ko dan dangin ba su san Suhan ba ne ake nuna ta, shi ya sa ma ba ta wani damu ba, sai faman hirarta take da wanda nasu ya zo ɗaya. Aka kai wajen 6:30 na yamma, nan baƙi suka tafi, aka shiga rububin zuwa sallah. A ɗakin Majid da ƙyar ya ƙyale ta yana mata borin kishi. Har sai bayan isha ta kubce ta samu ta koma, aka fara mata sabon shiri kamar yadda Anti Maima ta ba da oda. A nan ne abubuwa suka soma rikida, asalin manya-manyan da ke tare da mom suka iso gidan. Gaba ɗaya familin mahaifiyarsa da mahaifinsa su 25 ne kacal, sai yara da ba su fi biyar ba, amma babu ko ɗaya a nan, duk suna wajen karatu. Wannan karan sky blue complete aka saka wa Swan, amma sai dai ba make-up artist kaɗai ke tare da ita, har da wasu manya-manyan mata guda huɗu a wajen. Hajiya Saudi, Karima da Zainab, ita da Hajiya Inna Hafsat kawai ta gane saboda ta zo aurenta a da can da Majid. Abubuwa sun soma ɗaure mata kai, shin sabon aure za a yi mata da Majid ne? Abin ba sauƙi, ta ga kowa na kanta, ana yi mata hidima. Zuciyanta bai tashi bugawa ba sai wajen ƙarfe 9 ya buga. Lokacin za a fara program ɗin, kamar amarya haka aka lulluɓe ta da dogon mayafi. Ta yi kyau sosai, kayan jikinta wanda yake shara-shara, ana ganin kwalliyarta ɓaro-ɓaro daga jikin wannan mayafi. Ta yi kyau sosai. Manyan mata sun haɗu, su ne ke kan gaba, sauran mata aka jero kan stairs kan layi, ciki har da Zara, tare suka sauko wajen hidima. Sauran mazan duk suna ƙasa ana kallon su cikin burgewa. A gaban Mom da Anti Maima aka tsaya, Hajiya Karima da Zainab su suka kamo hannunta suka damƙa ta. Hawaye ke son ya sauko mata saboda yanzu kanta ya ɗaure. Su Mom suka zaunar da ita akan wannan wajen da aka shirya na musamman. Sauran matan suka zagaye da suke zagaye, komai ya ba da kala sosai lamarin abin. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai mun haɗu gobe insha Allah a cikin sakamako kashi na 49. Bisalam, kwana lafiya.